Fashkuk alaihi, a wata riwayar fashkukillahumma alaihi, shi ma ya Allah ka tsananta masa. Wannan addu'a ne annabi yayi. Duk wanda yake shugabantar mutane, duk wanda aka bashi amanar al'umma, duk wanda yake jagoran mutane ko wani hakki na mutane ko wani al'amari na mutane yake hannunsa, ko ɗan kasuwa ko shugaba ko sarki ko jagora na siyasa, duk wani wanda yake yana jibinta al'amarin mutane, ya samu dama ya tsananta mutane, mutane suna kuka bai ji kukansu ba, ya ce ya Ubangiji ka tsananta masa, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In kuna neman albarka, ku bi hanyoyin da za ku sauƙaƙa mutane. Kuna neman sauƙi a rayuwarku, ku bi hanyoyin da za ku yaye wa mutane baƙin ciki. Ku bi hanyoyin da za ku sauƙaƙa wa al'ummarku, sai Allah ya albarkaci mulkinku, sai Allah ya albarkaci.